Gaskiya lokacin da gwamna yake wannan jawabi, wallahi zuciyata ta sosu sosai, saboda cewa a yafe mai, Allah yana son mutane masu yafiya. Sai na ji gaskiya ni dai abin da Abdullahi Umar Ganduje ya mana, ka duba babban layi ta hanyar Ƙofar Wambai, ba layin da ya rage mana a kasuwar Ƙofar Wambai. Nan ne 'yan kasuwa in sun ɗebo kayansu za su zo a yi fakin a sauke musu. To amma aka zo aka gine wannan layin, aka yi shaguna hagu da dama. Yanzu in za ku wuce ku biyu ma da ƙyar za ku wuce ta wannan layin. Yanzu abin Allah ya tsare, Allah ya kiyaye. Allah Ubangiji in ya kawo ibtila'i na gobara a wannan waje, wallahi to sai dai gaba ɗaya ta cinye dukiyoyin mutane, mutane su zama almajirai kenan wallahi Allah.
To amma wannan a sa shi a matsayin abin da bai kamata ba, duba da shaguna kace an gina wasu ne kuma suka amfana.
To ai bai dace ba, ai duk kasuwar duniya da ake yin ta ana so a ga wancan da yake da mota, wannan da yake da mota ya zuwa ƙofar shagonka ya tsaya ya yi siyayya ya zuba kayansa a motarsa ya tafi. To a babur ma ba za ka shigo wajen ba, ballantana mota. Wannan gaba ɗaya gaskiya dai ba tsari ba ne, an lalata jihar Kano. Amma da yarda Allah muna sa ran sabuwar gwamnati mai zuwa, in Allah ya so ya yarda, duk inda aka lalata ta yi ƙoƙari ta gyara, talaka ya san ana dimokuraɗiyya in Allah ya so ya yarda.